Kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Siyasa Ba da Gaba Ba. Shirin Siyasa Ba da Gaba Ba shiri ne da ke wayarwa matasanmu da kai da kuma dattijawa kan sha'anin siyasa. Ya kuma bawa ɗan siyasa damar faɗin ra'ayinsa ba tare da cin zarafi ko suka ba. Sunana Rashida Abubakar Tambuwal, ni ce na shirya shirin kuma zan gabatar. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar APC, wato Alhaji Sani Dududu Tambarin Gwandu. Alhaji Sani, muna yi maka barka da zuwa a cikin shirin namu.
Wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Sani Dududu a Tambarin Gwandu, tsohon sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, kuma yanzu shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kebbi, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar koli na hukumar gudanarwa ta asibitin koyarwa da yake na tarayya da ke Kwara a garin Ilorin, ma'ana Ilorin Teaching Hospital. Haka kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasar jam'iyyar APC na jihar Kebbi. Siyasa ta APC da Kebbi da sauran jihohi gaba ɗaya kamar tana ta kusan bai ɗaya ne. In kun lura, mu muka fara ta da APC tun farkonta har inda Allah sa ta zo ta kafa gwamnati karo na farko ƙarƙashin mai girma gwamnan yanzu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kuma Allah cikin ikon sai sake ba mu dama muka sake dawowa karo na biyu. Kuma har yau jam'iyyar APC ita ce take da rinjaye a jihar Kebbi. Mu muke da gwamna, mu muke da mataimakin gwamna, mu muke da sanatoci guda uku, sanata Kebbi ta Tsakiya, Kebbi ta Arewa da kuma Kebbi ta Kudu. Haka kuma mu muke da dukkan ciyamomin ƙananan hukumi guda 21. Kana mu muke da 'yan majalisu guda 24. Kuma cikin kansiloli guda 225, mu muke da guda 223. Biyu ne kawai suke ga wata jam'iyya ta PDP. Haka kuma dukkan masu ruwa da tsaki na jihar Kebbi mafi akasarinsu 'yan jam'iyyar APC ne. Kuma wani taimakon Allah da muka samu shine duk wani mutum wanda aka ce wani ne, ko da ta general soja na soja, ko da ta na immigration, ko na custom, ko na gidan gyara hali da aka ce ma correctional services, prison kenan da, za ka iske inda ya ritaya yana cikin wannan jam'iyya. Sannan duk wani ritaya civil servant, ma'ana wanda ya ritaya daga aikin gwamnati, kuma Allah ya sa shi cikin wannan jam'iyya. Saboda me? Saboda ƙwarjinin da jam'iyyar ta samu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da yadda aka salon mulkin sa da sauran. To jihar Kebbi an ɗan samu ƙalubale baya-bayan nan na samun ra'ayuka, tunda siyasa ce kowa na da ra'ayin shi. Wasu za su ga inda suke so, wasu kuma za su ga inda suke buƙata. Amma dai babu wani damuwa a ciki. Siyasar mu tana tahiya, dukkan mu 'yan APC ne. Jihar Kebbi mu in ke lura mafi akasari abin da muka mai da ƙaimi gare shi ne sha'anin aikin gona. Tunani da cewa, duba da cewa ba a iya cewa an ba kowane wanda ya ƙare makarantar boko aiki. To sai a ƙirƙiro da wannan noma na Anchor Borrowers. Kuma ina ganin wajen kusan mutum 75,000 aka ba binan kuɗi, rance da taki da magani da sauran kayan aiki domin su zo su rungumi aikin noma. Amma duk da haka kuma an samu wasu ƙalubale a ciki na wasu da aka ba abin, maimakon su je ga noman, ita sun karkatar da shi ta wani ɓangare na daban. Kuma gefen gwamnati har yanzu akwai wasu abubuwa da jama'a ganin kamar ba su wadace su, irin taki zamani ana samu ne ba cikin lokaci ba da sauran abubuwa. Wanda yake duk wani ajizanci na sha'anin aiki, da wuya ka yi abu ka yi shi 100 bisa 100. Duk abin da an kai ba a rasa ƙalubale a cikinsa. Amma da gwargwado in za a kwatanta da abin da ke faruwa, an fi samun nasara bisa ga rashin samun nasara gwargwadon iko. So saboda haka duk wanda ya rungumi aikin noma a jihar Kebbi, wala Allah ko ya samu taimakon gwamnati ko na yi da kanshi, za ka ga abin ya samu albarka gare shi. Kuma wannan ya ba da dama an kafa kamfuna na, sun zo sun kafa kamfuna ɗaya a Wako a Argungu, ga Labbana a nan garin birnin Kebbi, ga kuma sauran kamfuna na Ƙananan masana'antu waɗanda ke kakkafa saboda casar shinkafa da kuma a sa ta cikin buwa domin siyarwa. Kuma duk manomanmu, in dai mutum ya mai da hankali ce noman zai, insha Allah za ka ga Allah ya sa wannan abin ya samu karɓuwa a gare shi. Kamar da faɗa tun farko, ba a rasa abin da mutum ke cewa challenge, ƙalubale. Dole wasu abubuwa su je ba daidai ba, wasu abubuwa su je daidai, amma gwargwado in za a kwamanta da abin da aka taya daidai wanda ba daidai ba, to za a ga cewa wanda ka tafiya daidai ya ɗan rinjaye abin da bai tafiya daidai gwargwadon iko. Alhamdulillah, yanzu ke ga an shigo da wani sabuwar doka wadda ta ƙara taimaka ma talaka, tun da shi ɗan siyasa ko shi abin da attan kawo ne da kuri ne talaka, domin shi ne mai zaɓe, kuma duk abin da za a yi a gwamnati shi ne za a wa. To alhamdulillah, majalisunmu na ƙasa na dattijawa da na tarayya sun taru sun haɗa kansu wuri guda ba tare da kula da jam'iyya ba, da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ACN ma akwai shi. An taru an haɗa kai, yanzu ana son a hito da tsari sahihi, shine na zaɓe wanda za a yi shi na tinke, ma'ana dattijo bayan dattijo, ko kuma ce hajiya bayan hajiya. Wanda ke ga wannan abin idan aka samu shugaban ƙasa sami shanu ya zama doka, to duk wani kacce na ce na tunanin cewa za a zo a yi maguɗin zaɓe babu shi, ko in ce ko a ce ya ragu. Saboda koken da jama'a ke yi gaba ɗaya shine sha'anin delegate da za a je a takaita wasu mutane, wanda ga tsarin mulkin jam'iyya kuma shi ya ba da wannan. Ana iya zaɓe na kai tsaye wanda ake ce ma direct primaries, ɗin kenan. Ana yin kuma na kaikaice wanda ake ce ma indirect. Wannan indirect ɗin na kaikaice shine ba da damar zaɓen delegate. Delegate ɗin abin da a matsalar su shine zaka iske wanda ke da zarafi yana iya ɗaukar su a kai su hotel a aje, a ba su wurin kwana, a yi musu waye-waye. Ƙarshen ta in ba an ba a zo a sa su zaɓi wanda ba shine jama'a ke so ba. To don a magance wannan yanzu sai aka to da tsari sahihi na cewa za a yi zaɓe na ittike, ka zo ka tsaya cikin layi, wayan ma kai karan kanka mai takara ko ejen ɗinka ko a kawo posta ɗinka ko a kawo hularka ko ɗin da dai an ka tsara a zo a aje. Duk mai son kai zo ya tsaya, in ya tsaya a ƙyarga, in a ƙyarga take kuma aka ce ita hukumar zaɓe ta ƙasa ba jam'iyya ba, abinda an jam'iyya ta ba da ɗan takara, amma kula da zaɓe da ɗaukar sakamakon zaɓe ga wanga tsari ya koma ga hukumar zaɓe ta ƙasa. Daga nan abin da aka ƙyarga sai a aika shi kai tsaye ta na'ura ya koma ɗakin tattara bayanai daga ita hukumar zaɓe. Abin da aka ƙyarga a nan shine zai ta a can, wanda Allah ya ba an huta. Kai gana an raba gardama da tunanin cewa an je an keɓe wasu mutane su ɗai su zanna su wa mutane a zaɓe. Eh, an rage maguɗi, kuma ya rage ɓannan lokaci, ya rage kuma kashin kuɗi da yawa. A da da ake cewa a zo a aje delegate a kai su wani wuri a keɓe. Misali yanzu jihar Kebbi kana da wajen kusan delegate 3,000, ina za ka aje su, nawa za ka ba su, za ka kula da abincinsu? Amma in an ka bari jama'a suka zo ɗaya rana cikin awa 1, 2, 3 an ƙare ƙirgawa, wanda duk ke ɗauke da katin jam'iyya an duba ga rajista, an yi abin da aka ce tantancewa, ya ƙare ya shiga layi a ƙirga. Duk ƙirga bai wuce kila minti 15 an ƙare. A ɗauki sakamako kuma kowa ya gaban shi, kuma an yi abin nan tare da yarda kowa ba tare da damuwa ba. Saboda in an ka je da wannan, ina tabbatar miki shi talakan Najeriya wannan tsari shi an kai mashi, kuma zai taimaka ma talakan Najeriya, kuma abu ne wanda ya samu karɓuwa a ko ina yanzu. Baya ga haka, wannan abin in aka yi shi, demokradiyyar mu ta jam'iyyar APC ina tabbatar miki za ta fi karɓuwa, za ta fi mutunci. Abin da yasa na ce haka, na ɗaya shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ne, mataimakin shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC ne. Jam'iyyar APC ita ke da rinjaye a majalisar dattawa ta ƙasa, ita ke da rinjaye a majalisar wakilai ta ƙasa. To idan wanga abu ya tabbata, ke ga kenan jam'iyyar APC ita ta tabbatar da sahihin zaɓe mai adalci ga dukkan sauran jam'iyyu har ita karan kanta. So wannan abin in Allah ya sa aka yi shi, ke ga jam'iyyar APC, kamar da kike min tambaya farko cewa me muke gani game da siyasar APC a jihar Kebbi da saura, to ba ma jihar Kebbi kaɗai ba, duk Najeriya gaba ɗaya APC ta riga ta kawo wani tsari wanda zai sa jama'a su gamsu, talakawa su gamsu, al'umma su gamsu da cewa an kawo musu sahihin zaɓe wanda da kuma wani abu na maguɗin zaɓe a ciki. So wannan ina tabbatar maka in Allah so in jam'iyyar APC Allah ba mu nasara muka kai aka yi wannan shugaban ƙasa samu hannu, to sai mu ci Allah san barka. Kuma mu muna miƙa godiya ga waɗannan majalisu namu na tarayya da na dattawa akan wannan tsayin gwamin jaki da suka ganin cewa suka jajirce na ganin cewa sai an yi wannan zaɓen don kowa ya huta. Kuma ya ɗauke yawan kace nace tsakanin su sanatocin da gwamnoni ko tsakanin 'yan majalisa da gwamnoni.
Kowa yana da dama ya aza ɗan takara wanda Allah ya ba a karɓa. Ka kawo naka, na kawo naka, sun kawo nasu, mun kawo namu, an haɗa. Idan aka zo aka yi wanda duk Allah ba sai a taru a bi shi, kuma babu jayayya, babu wani yawan hatsaniya da wani da a ce ko gwamna ya mamaye ko a ce a'a shi ɗan majalisa shi ma. Mafiya an fi zargin gwamnoni cewa sun handame to in an yi wannan su ma karan kansu an saka musu mara, zargi zai rage gare su. Kuma Allah duk wanda Allah ba sai a je a karɓa a bi shi domin siyasa ce. Wannan shine gaskiya al'amari. Na'am.
Ranka ya daɗe, akwai mutane da dama suna raɗe raɗin jam'iyyar ku ta APC ta kasu kamar gida uku. Me a gaskiyar wannan magana?
To ba jam'iyyar ta kasu ba, ra'ayi ya kasu. Duk 'yan jam'iyyar APC muke, amma an ka samu mabambantan ra'ayi. Amma ta APC tana nan zaman ta APC. Don da mai wancan ra'ayi ko in mai da mai wancan ɓangare da mai wancan ɓangare duk dai 'yan APC na, babu wanda ya ce ba ɗan APC na. Kuma ba wata APC ta an ce A and B ba ko APC ba an ca.
Amma ranka ya daɗe, kamar kowane mutum yana da wasu mutane da aka goyon bayan shi a cikin ƙarƙashin jam'iyyar ku.
Shi ne miki magana ai, nace miki ba jam'iyyar, ai jam'iyyar kike ce ta rabu, nace miki ba jam'iyyar ta rabu ba, mabambantan ra'ayi an ka samu cikin jam'iyyar APC. Wannan Madalla, wannan ya ɗauki wanda yake so, yana ganin shine shi ya yarda da shi, shi ta yarda da shi.
Rabon kai.
Wannan kuma ya ɗauki wanda, amma kuma duk cikin jam'iyyar APC. Kuma ina gaya miki, wannan abun da ke gani shine gishirin siyasa gare mu mu 'yan siyasa. Kada ku damar da kanku, kar ku yi mamaki nan gaba duk a komo a yi matsaya guda, tun da cikin jam'iyyar na ake babu inda za ana. Ko ba ka ba? Saboda cikin tambayar kike ba jam'iyyar APC ta rabu ba, a'a, ra'ayi ya rabu cikin jam'iyyar APC tsakanin wasu shugabanni da magoya bayan su, amma duk a cikin jam'iyyar APC. A yankin lura yanzu misali, ga zaton mu muna zaton wannan congress da an kai na ƙasa baki ɗaya a samu ciyamomi na jam'iyyar APC guda 36 haɗi da Abuja, ko? Amma sai gashi an samu kusan guda 92. Wani wuri an samu ɓangare biyu wata jiha, wasu jihohi an samu ɓangare uku. Ana zo a samu ɗaya ɗaya ba tare da jayayya ba, amma an samu ɓangarori. To in ka tattara ɓangarorin da wayanda aka ganin kila su aka tsammani su ne wanda gwamnati ta aza ko da wanda ba su ba, duka in ka tattara su ya baka mutane guda 92 maimakon guda 36.
Ranka ya daɗe, kana ganin kamar irin wannan rarrabuwar da aka ɗan samu, kana ganin ba zai kawo jam'iyyar ku ta APC tarnaƙi?
To, yana iya kawowa, bai iya kawowa. Yana iya kawowa idan ba a bari jama'a sun ka zaɓi abin da suka so ba. Bai iya kawowa idan an bari jama'a sun samu abin da suke so. Saboda haka kowane na iya faruwa, amma fatan mu ba mu fatan shi jam'iyyar mu ta samu wata naƙasu daga ƙarshe. A siyasa dama ra'ayi ta, kuma mutane suka siyasa, kuma su a jam'iyya. Jam'iyya suna gare ta, amma 'yan jam'iyya su a jam'iyya. Abu guda ne, tsarin mulkin Najeriya bai yadda wani ya yi takara ba a halin yanzu, ma'ana in ba da jam'iyya. Har yau ba a samu dokar da ta kawo independent candidate ba. Saboda haka duk wanda zai tsayawa takara sai ya tsaya takara a ƙarƙashin tutar wata jam'iyya cikin jam'iyyun da an kamar rajista a ƙasar. To cikin wayan ga guru da aka gani kamar akwai, ko ba haka ba? To ana iya samun jam'iyya ta ɗore idan an wa jama'a adalci, an bari sun zaɓi abin da suke so. Amma duk an ka tursasa ma jama'a cewa ba abin da suka so, to abubuwa guda biyu za su faru. Na ɗaya, siyasa, ɗan siyasa na iya zama cikin siyasa, amma kuma shi abin da bature ke ce ma protest vote. Ma'ana yana ciki amma kuma ya ɗauki ɗan jam'iyya ya ce ma jama'a su kaɗa musu ƙuri'a can. Wanda ke ga ba daidai ba ne ga ɗan jam'iyya na gari. Amma kuma in ta kama aka yi mai rashin gaskiya, haka tana iya faruwa. Abu na gaba shine idan aka ce an wa jama'a adalci, to za ka iske da wanga guntun da aka gani akwai da wancan duk za a komo a zan abu guda. Saboda gwamnati faɗi gare ta, tana iya ɗaukar kowa. Abu guda ne zai iya kawo a samu matsala ta rabuwar kai ko jam'iyya ta samu matsala idan ba a yi ma jama'a adalci ba, ba a bari sun ga zaɓi abin da suka so ba, kuma aka ce ana son waɗanda adda mutunci da kima ko na wahala cikin jam'iyya a ce an musu jiwon matattan Musa. Wannan shi ke iya kawo ma jam'iyya matsala. Amma idan aka ba kowa dama, aka ba da dama ga da 'yanci, ka kawo in kawo, a duba da ni da kai wa yake da sahihin ɗan takara. A duba wanda duk an ga cewa ya sahihanci shi jama'a ke so, a bari a je a zaɓe shi, amma kada a tarsasa. Tarsasawa shi ke kawo matsala ga jam'iyya, kuma dimokuraɗiyya ba ta da tarsasawa ba. Abin da ake nufi da democracy shine ka baka dama Ka faɗi ni in faɗi, ka tsaya kai ka tsaya ni in tsaya. Amma kuma a kula da dokoki da tsari da abin da ke da jam'iyya take da shi. Duk jam'iyya tana da abubuwa guda uku: tana da tsarin mulki, tana da dokoki, tana da manifesto, shine manuhohinta. So sai a duba a gani abin da ake son a yi da wannan ɓangare da wancan sun dace da waɗannan abubuwa guda uku. Wannan shi ɗaya zai isa jam'iyya ba ta samu matsala ba. Amma muddin aka tarsasa, aka ƙi wa jama'a adalci, aka ƙi barin jama'a su zaɓi abin da suke so, to ana iya samun matsala. Ba mu fata, Allah ya kare. Kuma mun in kin lura ma akwai kwamitin sasantawa da uwar jam'iyya ta APC ta sa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa. Ko shine Adamu, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, kuma dattijo ne. Sannan da shi akwai wasu membobi guda takwas da aka haɗa su suka kama su tara. Kuma an zaƙulo waɗannan mutane ne saboda duba da irin yadda suke da muhimmanci a cikin jam'iyyar APC. Za su zagaya dukkan jihohi 36 na Najeriya da kuma Abuja domin sasanta 'yan jam'iyya. Kai ga wannan ashe jam'iyya ta riga ta kula akwai matsala, kuma ta ce to bari a zo, don da duk an ka ce za a zo wurin zaɓe ko wurin fitar da 'yan takarkaru ko wurin tsaye da shugabancin jam'iyya, dole a samu tashin tashina, don ba za a yi ma kowa daidai. To idan aka samu irin wannan matsala, to me daidai jam'iyya ta shine ta yi ƙoƙari ta dubi wancan muhimmanci ne, kada a raina kowa cikin siyasa. Don ga siyasa ba a rama kowa. Inda ake samun matsala in aka ce a raina wani. Ga siyasa ba a rama kowa, saboda is a game on number. Ma'ana ana iya cin zaɓe da ƙuri'a guda, ana iya faɗuwa zaɓe da ƙuri'a guda. Mutum guda in ya ɓalle, ya ɓalle da ƙuri'a shi. Saboda shi yasa koyaushe ake kula da muhimmancin jama'a lokacin da ake maganar siyasa. To jam'iyyar mu ta riga ta ɗauki mataki na ganin cewa an sa, muna fata shi kuma nan kwamitin da an ka sa shi kuma ya adalci, kuma su ji tsoron Allah, su ta su wa kowa adalci tsakanin ɓangarorin da aka ganin akwai. So wannan shine matakin da jam'iyya ta ɗauka, kuma muna fatan Allah ya sa a samu sauƙi na haɗewar kan jam'iyya, a yi tahiya guda bai ɗaya, kuma a ba kowa dama ya gwada sa'a shi.
Ranka ya daɗe, muna a kan teburin wayar ma matasa da kuma dattijawa kai akan sha'ani na siyasa. Ranka ya daɗe, za ka ga kamar a gida, za ka ga kamar yaro da uba ko kuma aboki da aboki suna gaba kan sha'anin siyasa. Wanne jan hankali za ka yi ga waɗannan?
To na ɗaya dai wannan addinance addinin mu ya hana wannan, addinin Musulunci. A ɗabi'ance ba ɗabi'an mu ta ba. Don haka ko siyasance bai kamata ya zan ɗabi'an mu ba. Don addinin mu da ɗabi'an mu shi a siyasan mu. Saboda in abin da ya saɓa ma addinin mu, ya saɓa ma aƙidar mu da al'adar mu, to bai kamata ko ya zan daidai da siyasan mu ba. Saboda haka idan addinin mu ya hana kai yaro ka ga rashin girman dattijo, sannan al'adar mu ta hana ka ga rashin girma ne, don haka ya kamata siyasan mu ta sa ka gano bai kamata ka ga rashin girma ne ba. Haka ina kira ga dattawan mu su san matsayin su, zaman su dattijo. Su kuma samari su san matsayin su, matsayin su samari masu son su kwaikwaya ga waɗannan dattijawa, masu neman albarka ga waɗannan dattijawan. Dan matsalar da ake samu ko ina akwai ta. Wani lokaci shi dai yaro ga tamu al'ada da addinin mu, shekaru na dattijo kowane iri ba banza ba ne. Don ya ga jiya ba tare da kai ba, gashi kuna ganin yau tare. Ashe abin da ya gani jiya ba tare da kai ba, baka san shi ba. To in kana son ka samu albarka, sai ka ƙoƙari yawan da kuke tare ka tambaye shi mina na ya gani jiya don ya taimake ka don ka ribantu da abin can da ya gani wanda baka gani ba. Saboda haka ina kira ga dattawan mu su kuma su riƙe mutuncin su na zaman su dattijawa. Su kuma samari su zama masu biyayya. Kuma yadda al'ada take da addinin mu, abin da ka da mu, duk wanda ya yi biyayya ana mai, wanda duk bai ba, ba za a yi mishi ba. Samari kuma har yau in ka lura su ne muke samun matsala da su. Su ke da ƙarfi a jika, suna da voting right, ma'ana suna da ƙuri'unsu ga hannunsu, amma kuma cikinsu aka samu wasu sun shiga hanyoyi na shaye-shaye da ɗaukar wasu ɗabi'u wanda sun ka saɓa ma addinin mu da al'adar mu. Kamar na faɗa shine duk abin da saɓa ma addinin ka da al'adarka, to bai kamata shi daidaice da siyasar ka ba. Kamata shi saɓa ma siyasar ka. To in dai addinin mu ya hana shaye-shaye, al'adar mu ta hana shaye-shaye, ya kamata siyasar mu ta hana shaye-shaye. Saboda Allah ina kira ga yaran mu, duk wani wanda ya biɗe su ɗan siyasa ko ni ko wani mai kama da ni ko mu ko su ko ku, aka ce ga wani abu wanda za ka sha don ka je ka ci mutuncin wani, Ko ka ci zarafin wani, da Allah kakka yi. Kuma ka yi tambaya, me yasa da ni Sani Dododo ni ce ka je ka yi, ina ɗana? In gaskiya na in kawo shi ku je tare, tunda ka san ina da 'ya'ya, sai ka ce in kawo ɗana in haɗa ku, in sha na ku sha tare, ka tabbatar da ina da adalci. So in dai har ban iya kawo ɗana, to kakka yadda in baka ka yi. So mu kuma kanmu dattawa ɗin da mu da a tsaka-tsaka, to Allah mu kuma kada mu ɗauki 'ya'yan mutane mu aza su bisa ga fanni wanda ba daidai ba na shashanci, na shaye-shaye, saboda idan mutum ya shayu komai shi na aikatawa. Don haka gaba da ƙiyayya da sukar juna da cin zarafin juna ba al'adar mu ta ba, ba addinin mu ta ba, ya kamata ya kasance kuma ba siyasar mu ba. Don haka ina kira ga samarinmu da dattijanmu, don Allah mu tsarkake tunaninmu, mu tsarkake maganganunmu, mu tsarkake ɗabi'unmu, mu tsarkake siyasarmu. Don Allah kada mu yi gaba da kowa saboda siyasa. A gida kamar da mai tambaya tambaya, ana iya ka ɗauki ɗan uwanka kana gaba da shi. Siyasa ta saka ta wuce, amma ƴan uwantaka ba ta wucewa. To ka ci zarafi ne, ka ci mutunci ne, kuma ga ɗan uwanka. Allah na iya jarraba ka in baka yi annabi kila cikin ƴaƴansa, kaga wata ƴarsa, Allah ya sa ma son ta da aure bayan ka ci zarafi ne, to sai a yi ƙaƙa. Ko kuma a wata buƙata wadda ba ta yi sai tare da Allah da shi, ka ci zarafi ne, to sai a yi ƙaƙa. To saboda don Allah a raga, a mutunta, kuma gaba ba ta cikin siyasa, gaba ba ta cikin musulunci, gaba ba ta cikin ɗabi'a, ba ta cikin al'adunmu. Saboda haka siyasan nan da ake cewa ba da gaba ba, don Allah mu yi ƙoƙari mu assasa ta, mu tabbatar da ita, mu kiyaye ta. Ilimi shine gishirin rayuwar ɗan adam. Akwai international relationship, ga sunan dai wanda ake su a cikin darussa. Babu abin da ba a yi ba darasi wanda mutum ka iya gwargwadon fahimta ta. Saboda akwai abin da 'yan psychology ke cewa individual differences. Allah ya mutane daban-daban. Fahimtar wani da saurin fahimta ta da karatu ne shi ɗauka ya saba. To ka karanta abin da kaka iyawa, amma dai ka samu ilimi. Duk yadda yake ya yi rashi ne. Bayan samun ilimin nan, da duk ka samu ilimi, ilimin shi zai tsarkake ɗabi'arka. To bayan samun ilimin nan kuma a yi aiki da shi. Wala Allah na boko ɗin ne ko na Muhammadiyya. Shi ne wanda yana shi ne ma'in, don shi ne ke da rayuwarka ta duniya da ta lahira. Shi kuma wannan na boko na neman duniya ne. Kuma idan ma za a yi karatu, a fara karatun Muhammadiyya, saboda shi zai tsarkake na bokon. In ya zan yaro ya fahimci ilimin addini, to duk wanda aka zo a zo mai da shi wata siga ta boko a ɓanna mai ƙwaƙwalwa, yana da wuya ya yadda. Saboda karatun Muhammadiyya ba zai yadda ba, ya riga ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ɗabi'u na musulunci. To duk abin za a zo da shi wanda zai kawar da wannan tunani nashi ba zai yadda ba. Saboda haka shine abu na farko, yaran mu su nemi ilimi. Na biyu, su yi hulɗa da mutanen kirki. Na uku, su kasance masu kauce ma rashin gaskiya kowane iri tun da ƙuruciyarsu.
Jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu. Sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku sake jin mu da wani sabon shirin.